Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobi kashi na 58. Waziri ya raɗa mishi kai yana murmushi, sai a sannan Bobi da Saf suka gaishe da mutumin, sannan suka bi bayan Waziri zuwa cikin falon. Lamido na ganin su ya faɗa da murmushi fuskar shi, ya ce, "Waziri ne a tafe?" Waziri da ya karasa ciki ya zauna kan one of kujerun da ke falon, ya ce, "Wallahi ni ne Lamido." Lamido ya ce, "To, barka da isuwa." Waziri ya ce, "Yawwa, ga jikokinka nan na kawo maka su har gida." Kallon shi Bobi da Lamido Bobi Lamido ya yi yana ci gaba da murmushi, ya ce, "Yaran Attahir ko?" Waziri ya naɗa mishi kai, shi ma yana murmushi. Bobi ne ya fara gaishe shi kai a ƙasa, sai Saf shi ma ya gaishe shi. Bayan gaisuwa Waziri ya ce, "Jiya na kira wayar ka ai." Lamido ya ce, "Na gani wallahi, lokacin ne ina tare da Ahmed kan batun auren ƴarsa da ya taso, shi yasa ban ga kiran naka ba sai daga baya." Waziri na gyaɗa kai ya ce, "Ikon Allah, wata ce za ta yi aure cikin yaran nashi?" Lamido ya ce, "Babbar ce wai ta turo a sanar da ni wani da ke neman aurenta yana so ya turo, shine na ce ta dakatar da shi don na riga na yi mata miji tuntuni." Wani irin faɗuwa gaban Bobi yayi, ƙirjin shi sai up and down yake. Fatan shi bai wuce Allah ya sa ba akan ta ake magana ba. Shi kan shi Waziri zuwa yanzu gaban nashi faɗuwa yake, ya ce, "Wace ce daga cikin yaran wai?" Kai tsaye Lamido ya ce, "Aisha mana. Ina wannan yaro Najib?" Waziri ya ce, "Dan wajen marigayi Awwal ko?" Lamido ya ce, "Yawwa, to shine wanda na zaba mata a matsayin mijin nata. Ka san ubanta shi ya riƙe Najib din, kuma na san ba wanda zai iya zama da ita sai shi, shi yasa na tara su na faɗa musu ko bayan raina ban yadda a fasa wannan auren ba. Wani irin tari ne ya sarƙe Bobi kamar wanda ya kware da wani abu. Hankalin shi ya kai kololuwar tashi, har wani zufa ya fara ji all of sudden, ga kuma coughing da take ta faman yi non of stop. Nan take hankalin Waziri ya tashi shi ma. Sab ya riko shi yana shafa bayan shi, amma kamar tunzura shi suke, don cough din sai karuwa ma da yayi. Da sauri Waziri ya miƙe yana duban Sab a hankali a tashi, ya ce, "Kamo shi mu je asibiti." Lamido ya miƙe shi ma yana duban su, ya ce, "Ina zuwa." Daga haka ya shiga wani corridor da ke nan cikin falon. Bayan few minutes ya fito riƙe da goron Zamzam da aka yi wa addu'a a hannun shi. Yana ƙarasuwa ya buɗe tare da kafa goron a bakin shi. Nan da nan kuma ya shiga shan ruwan kamar an aiko shi. Sai da ya sha almost half sannan ya cire baki tare da yin ƙasa da ido yana sauke numfashi. Hawaye ne sosai suke cikowa idon shi, amma baya son su zubo, baya son ko Waziri ya ga wannan tears din, saboda ya gaji da zubar da hawaye a gaban su. Zuciyar shi wani irin rauni ta yi mashi wanda bata taba yi mishi irin shi ba. Kokari yake sosai na ganin ya ɓoye abin da yake ji, amma abin ya ci tura saboda ba shi ke da control ɗin kanshi ba. Rintsa ido yayi yana maimaita inna lillahi a cikin zuciyar shi. Har yanzu kuma bai daina jin haɗaɗɗen zufa na lulluɓe shi ba. Kallon shi Lamido yake cike da mamaki, ya ce, "Me ya same shi ne haka?" Waziri ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Dama bai da lafiya, dan ɗazun aka sallamo shi daga asibiti. Ina ganin za mu tafi kawai a sake maida shi can." Da sauri Lamido ya ce, "A maida shi gaskiya, don wannan tarin nashi ba na lafiya ba ne. Allah ya baka lafiya Attahiru." Ya ƙarasa maganar referring to Bobby da ke dafe da chest ɗin shi da hannu ɗaya, da kuma ɗaya hannun ya dafe head ɗin shi da yake ta jujjuya from side to side. Sab har ya fara hawaye shi ma, a haka ya kama shi zuwa inda ya fakin mota. Buɗe baya yayi ya saka shi ciki, sannan ya saurin zagaya zuwa driver seat. Waziri kuma ya shiga baya suka tafi kai tsaye asibiti da suka baro ɗazu ya shiga nuna masa suka maida shi. Aisha kuwa yini ta yi ɗaki tana kuka, ba wanda ya bi ta kanta sai da Husna suka dawo. Su ne suka yi ta tambayan ta me ya faru, amma ta kasa buɗe baki balle ta yi musu bayani. Ganin abin nata ba na ƙara ba ne. Gashi har dare zai yi bata fito ta ci abinci ba. Daddy da ke falon ya kira Ammi ya ce mata, "Maimunatu, ki je ki duba yarinyar can dan Allah. Wannan kukan da take ai sai ya haifar mata da wani ciwon kai." A jiya zuciya Ammi ta sauke, Allah ya sani ita ma tun ɗazu take jin kamar ta je ta rarrashi kayarta, amma saboda kara irin nasu na Fulani kasa zuwa ta yi. Yanzu kuma da Daddy ya yi maganar da kanshi, ko musu bata yi ba ta kama hanyar ɗakin nasu. Su Husna na zaune sun sanya ta a tsakiya tana faɗa musu cewa Lamido ne ya ce zai haɗa ta da Hamma Najib aure. Wasu da bata ga wani abun tayar da hankali a maganar ba ta ce, "To adda, wannan ne abun kuka kuma? Hamman da kin fi kowa sanin halin shi ne kike kuka saboda zaki aure shi? Ai murna ya kamata ki yi ma." Husna na rufe baki Ammi da ta shigo ɗakin ta ce, "Husna, ku je falo ku jira mu, za mu yi magana." Ba musu Husna ta kama hannun Yusra suka fita. Suna fita Ammi ta zauna nan kusa da ita tare da kama hannunta ta riƙe kafin ta ce, "Ki tsayar da kukan nan.
Magana za mu yi. Ba musu ta kai hannu tana share hawayenta. Amina duban da kyau ta ce, ba kya son Najib ɗin ne? Da sauri ta shiga kiɗa mata kai alamar i. Janyo ta Ammi ta yi ta rungume a jikinta tana shafa bayanta ta ce, ki daina kukan nan, in dai ba so kike ki sa ma kanki ciwon kai ba. So nake ki kwantar da hankalinki, za mu yi addu'a. Insha Allah idan ba alkhairi ba ne Lamido da kanshi zai ce ya janye maganar. Lif Aisha ta yi jikin mahaifiyar tata tana sauke numfashi, wato dai duk duniya babu inda ake samun wannan natsuwa sai a wurin uwa. Hankalinta ta ji ya dan kwanta, wallahi ɗazu da take ganin duk tashin hankalin duniya akan ta ya ƙare. Kawai har yanzu ta kasa picturing ita da Hamma matsayin mata da miji. Jin yadda take ta yi tsit, Ammi ta ɗago ta daga jikinta tana sake riƙe a hannunta ta ce, kin ji abin da na faɗa miki ko? Yadda kai ta yi a hankali Ammi ta ce, yauwa, kuma ba na son shi ma Najib ɗin ki ce zaki nuna masa wani abu. Ku ci gaba da mu'amalar ku kamar da, insha Allah in dai ba alkhairi ba za ki aure shi ba. Sake gyaɗa kanta ta yi tana fatan Allah ya sa ba alkhairi ɗin. Miƙewa Ammi ta yi ita ma ta miƙar da ita tsaye tana cewa, mu je to ki ci abinci. Haka nan yau duk kin bi kin ɗora ma kanki damuwa ko abincin baki ci ba. Daga haka Ammi ta shiga janta suka fita daga ɗakin. Lami da dai mamaki fal cikin zuciyarta na ganin yadda Ammi take lallaba ta yau. Anya kuwa ba ƙofar rago ake shirya mata ba? Ta san dai yadda Ammi take da zafi, zai wahala ta so ta rarrashe ta haka kawai. Sai kuma wata zuciya ta ce mata kilan saboda ta san ba a kyauta mata ba ne shi yasa take haka. Ko kusa wasu da ke zaune falo abin ya ba su mamaki ganin Ammi riƙe da hannun addarsu har dining. Ba wai Ammi ba ta son ta ba ne, no, kawai dai ba su cika jituwa ba ne saboda halayen Aishan da kusan gaba ɗaya ba su mata ba, ga kuma kasancewar ta yar fari, shi yasa abin ya haɗe mata biyu. Amma yau ga Ammi riƙe da hannun yarta suka yi kaman wasu ƙawaye. Dadi da ya fito don tafiya masjid ya hango su a dining, Ammi na ƙoƙarin serving ɗinta, sai ya saki murmushi haɗe da girgiza kai sannan ya fita daga gidan. Maimunatu sarkin kara, yau an ajiye karar a gefe kenan. Ya ji daɗin yadda ya ga Aishan har ta ɗan sauko, shi yasa aka ce dai duk faɗin duniya mutum bai da wanda ya wuce mahaifiyar shi. Babu wanda zai soka kamar ita, haka kuma babu wanda zai ji tausayinka ya kuma damu da damuwanka kamar mahaifiyarka. Ita ce ta za ta soka kilan fiye da yanda take son kanka. Rabbi ya saka wa iyayenmu da alkhairi ya ba su aljanna. Sai da Ammi ta tabbatar ta ci abinci da yawa sannan ta je ta yi alaula ta same ta ɗakinta. Ba musu ta wuce ɗakin su ta yi alaula sannan ta fito. Su suna su ma duk alaulan suka yi sannan suka wuce bedroom ɗin Ammi kamar yadda ta ce musu su same ta a can. A taron suka yi sallar nasu gaba ɗaya. Bayan sun idar, Ammi ta ce duk su yi addu'a wa ƴan uwarsu. Idan akwai alkhairi tsakaninta da Najib Allah ya tabbatar, idan kuma babu Allah ya kawo mafita. Aisha dai san ba wannan addu'a take so a yi ba, ta fi so kawai su ce Allah ya kawo hanyar da za a fasa auren, in ya so sai kowa Allah ya haɗa shi da alkhairin nashi a gaba. Za ta iya haƙura da auren Baby, amma ba za ta iya auren Hamma da take mishi kallon ɗan uwa da suke fito ciki ɗaya ba. Washe gari ta tashi dan da ɗan dama dama dan bata yi kuka ba kwata-kwata, sai dai yawan tunani. Tun jiya take tunanin hanyar da za ta bi wajen sanar da Prof halin da ake ciki, amma ta kasa. Hakan yasa ta sanar da Ammi, ita kuma ta ce idan Dadi ya dawo za ta faɗa mishi sai ya kira shi da kanshi ya mishi bayani. Saboda haka ma yayi zaton ko yaudarar shi za ta yi, kai yayi zaton ko yaudarar shi za ta yi. Da wannan shawaran na Ammi ta dan samu natsuwa, amma duk da haka tana tunanin halin da bawan Allah nan zai shiga. Duk ya samu labari. Dadi na dawowa Ammi ta faɗa mishi yadda suka yi, ya ce ta kawo namba ya kira da kanshi su yi magana. Ba musu ta bashi namban nashi sannan ta zauna nan falon. Dadi ya kira namban, yana ɗagawa Dadi ya ce shi ne mahaifin Aisha, sai kuma ya ɗora da faɗin yadda suka yi da Lamido kan batun zuwan neman aurenta da ya ce zai yi. Hankalin shi ya tashi sosai, wanda har da Dadi sai da ya ji tausayin shi, ya kwantar mishi da hankali tare da cewa su ci gaba da addu'a, idan akwai Allah ya yi akwai rabo a tsakaninsu za su auri juna, idan kuma babu rabo sai kowa ya rungumi kaddara. Aisha dai na zaune tana saurare tana jin tausayin shi na kama ta sosai. Bawan Allah daman ta san zai shiga mawuyacin hali. Nasiha Dadi ya sake mata sannan ya ce ta tashi ta tafi, Allah ya mata albarka.
A hankali Bobi ya buɗe ido daga nan nauyin baccin da ya ɗauke shi a zubban alluran bacci da aka bashi. A take maganganun Lamido suka shiga dawowa kwanyar shi. Shine wanda na zaɓa mata a matsayin miji. Ko bayan raina ban yadda a fasa wannan auren ba. Wannan word zai iya cewa tun da yake bai taɓa jin word da suka tayar mishi da hankali kamar su ba. Kalmomi ne marasa yawa a baki, amma tabbas suna da nauyin da za su iya tarwatsa duk wani farin ciki da ya saura cikin rayuwar shi. Kalmomi ne da ke ƙoƙarin nesanta shi da macen da ya fi so duk duniya idan aka ɗauke Momi, hakan kuma yana nufin rabuwa da ita na har abada. Rintsa idon shi da ya ji har wani yaji yaji yake mishi saboda tsabar tashin hankali. Har yanzu heartbeat ɗin shi bai dawo daidai ba. Yanzu shi kenan Lami da aure za ta yi ta bar shi? Sake rintsa ido yayi, zafin da idon shi ke yi na ƙaruwa, kuma ko alamar hawaye babu a cikin idon shi, wato shi kan shi kuka ma rahama ne kawai. The thought of her getting married to someone yasa ya ji another zazzaɓi yana son rufe shi. Dama tun farkon ganin shi da Najib ɗin nan ya ji bai kwanta masa ba, ashe shine wanda zai zama silar raba shi da ita. Duk da ba son shi take yi ba, yana fatan wata rana za ta so shi. And no, Lamido ya yi rushing komai. Momi ce ta shigo ɗakin tare da Anti Munubiya da basket ɗin abinci a hannunta. Waziri kuma tun ɗazun doctor ya ce a maida shi gida because yana buƙatar hutu. Shi ma if not yana iya faɗuwa saboda damuwan da ya ɗaura ma kanshi. Dole haka ya haƙura ya koma gida, don shi kanshi ya san idan bai samu hutun ba, kamar yadda likita ya ce, yana iya komawa gidan jiya. Gaba ɗaya yaron ya tsaya mishi a rai, matuƙar tausayin shi yake ji. Ashe dama har yanzu ana samun irin wannan soyayya. Shi kam wani taimako ya kamata ya yi ma yaron nan matsayin shi na kaka kuma waliyin shi? Wani ƙoƙari ya kamata ya yi don ganin ya saman ma wannan jika ta Lamido da ya ƙwallafa rai a kanta? Momi na isa ta zauna nan kusa da shi tare da kamo hannun shi ta riƙe cikin nata, kawai ta shiga bin shi da ido. A hankali ya sake buɗe idon shi akan ta kafin kuma ya maida su ya lumshe. Muryar shi na fita da ƙyar ya ce, "Mu koma gida Momi, please, I don't want to stay here any longer." Damƙe hannun shi Momi ta yi, hawaye na ciko idanunta, ta ce, "Za mu tafi, amma first ka fara kwantar da hankalinka ka samu sauƙi tukunna." Tun kafin ta rufe baki ya shiga girgiza kai, still idon shi a kulle, ya ce, "Ba za ki gane ba Momi, aure za a mata, aure za ta yi ta bar ni. Kakanta ya ce ya zaɓar mata miji Momi. Hakan ba zan ci gaba da zama garin nan ba, mu koma Kano please." Kuka ne sosai ya ci ƙarfin Momi da ke riƙe da hannun shi, ta kasa cewa uffan. Anti Munubiya kanta sai da kwalla ya cika mata ido. Ƙarasa ta yi kusa da shi bayan ta yi dropping basket da ke hannunta, ta ce, "Dama saboda ita ka zo Gombe, ba saboda grandfather ɗinka ba? Kana tunanin idan kuka tafi yanzu Waziri zai ji daɗi ne?" Miƙewa ya shiga ƙoƙarin yi zaune. Da sauri Momi ta taimaka mishi ya jingina da filo. Har yanzu ya kasa buɗe idanun shi, don yana buɗewa zafin da yake ji cikin su ke sake ƙaruwa. Ya kai duk hand ɗin shi ya dafa wayar ɗin shi da ke cikin muryar da ke nuna da tsagwaron damuwar da yake ciki, ya ce, "Anti, ba zan iya zama ba, ba zan iya zama bayan na san za ta auri wani ba." Yana rufe baki Anti Munubiya ta ce, "To idan ka koma kana tunanin ka daina ganin ta ne? Karewa ma na ga a kwalej ɗinka take karatu, kuma hutu na karewa za ta koma tunda ba gamawa ta yi ba. Shi ma sai ka ce za ka bar kwalej ɗin saboda ita? Get a grip of yourself mana Bobby, be a man. Insha Allah Allah ba zai barka haka ba." Sauraron ta kawai Bobby ke yi without saying anything. Ba za su gane ba ne, ba za su taɓa gane halin da yake ciki ba, shi yasa duk za su yi wannan maganganun. A yadda yake jin zuciyar shi, ya san dab take da samun matsala, shi kuma bai son ya ci gaba da zama yana ɗorawa Waziri damuwa, kada hakan ya sanadin da hawan jinin shi zai sake tashi. Gaba ɗaya Gomben ta fita a ran shi anti, matuƙar ba koma Kano yayi ba yana iya samun matsala. Da za a taimake shi a cire ta daga kwalej ɗin ma shi da ya fi mishi, yanda idan ya tafi ya daina ganin ta kenan for good sake. Komawa yayi ya kwanta, zuciyar shi na ci gaba da bugawa da gudu. Momi ta kai hannu tana shafa uban gashin kanshi da bai cika askewa ba, ta ce, "To," ta ce, "ko tea ba za ka sha ba Bobi?" Gyaɗa mata kanshi yayi alamar ba zai sha ba. Da sauri Anti Munubiya ta ce, "A'a, ya kamata ka ci wani abu gaskiya. Doctor ya ce kafin medication ya zama lalle ka ci abinci." Banza kawai yayi da ita, idon shi rufe, dan gani yake ba za ta gane halin da yake ciki ba. Da ƙyar da siɗin goshi suka samu ya sha tea ɗin, sannan ya sake komawa ya kwanta. Before time ɗin medication yayi. Washe gari ma haka ya tashi ba walwala, duk da cewa fever da yake ji ya sauka, amma har yanzu bai daina ciwon kai da jiri ba. Tunda ya tashi bai yi magana da duk.
Bai yi magana ba, duk yanda Anti Sumi ta so ya ce wani abu, kin kula su yayi, sai bin su da yake yi faman yi da ido kamar bai san su ba. Fuskar nan nashi kuwa a tamke kamar na shanu, shi kaɗai ya san abubuwan da yake ji a cikin ranshi. Da yamma sai ga Lamiɗo ya zo duba shi tare da Daɗi da bai ma san yana garin ba, sai da Lamiɗo ya ce ya zo ya raka shi dubo shi. Mamaki sosai ya kama Daɗi ganin yadda ya koma cikin lokaci kankani, duk da cewa a haka ƙoƙari yake ya ga bai nuna musu asalin damuwar da yake ciki ba. Da yake sun samu Waziri asibitin, ba su suka tafi ba sai duk da magariba. Daɗi na zuwa gida ya ce Ammi ta shirya ita da su Aisha, yana so Najib ya kai su asibitin su dubo jikin nashi a daren. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.